Jama'a barkanku da warhaka daga nan London, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Joe Biden na ƙara ba da rata a zaɓen shugabancin Amurka kuma yana dab da shiga fadar White House. Donald Trump kuwa ya sha alwashin ci gaba da yaƙi, sannan ya ce zai kalubalanci sakamakon zaɓen a kotu. Za mu ga rahoto game da dawakan da masu su suka yi watsi da su a nan Birtaniya yayin da suke fama da matsalar kuɗi sakamakon annobar corona. Joe Biden ne ke kan gaba a jihar Pennsylvania mai matuƙar mahimmanci kuma yana dab da zama shugaban ƙasa. Idan har ya ci jihar, to ya ci zaɓen shugaban ƙasar. Jami'ai dai yana ta ƙidaya ƙuri'u a Georgia da Pennsylvania da Nevada da kuma North Carolina, kuma Biden na dab da samun nasara. A lokacin da yake jawabi a daren jiya, Biden ya buƙaci mutane su kwantar da hankalinsu, amma kuma ya yi fitowa da ke nuna cewa yana da ƙwarin gwiwa.
Ba mu da shakkun cewa idan aka kammala ƙidaya za a ayyana Sanata Harris da ni a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen. Don haka ina son kowa ya kwantar da hankalinsa.
To sai dai fadar White House ta fitar da sanarwa daga Donald Trump ɗazu, inda sanarwar ta ce Trump ya lashe takobin ci gaba da yaƙi, sannan ya ce zai kalubalanci sakamakon zaɓen a kotu. Har ila yau, a wani taron manema labaran da ya a fadar ta White House a daren jiya, shugaba Trump ya sake bayyana cewa shine zai ci zaɓen, sannan ya sake nanata zargin cewa ana yin makuɗi a zaɓen ba tare da hujja ba.
If you count the legal votes,
Idan ka ƙidaya ƙuri'u na haƙiƙa, to na ci zaɓe cikin sauƙi. Idan ka ƙidaya ƙuri'un bogi, za su iya ƙoƙarin sace zaɓen daga wajenmu. Idan ka ƙidaya ƙuri'un da suka zo a makare, muna kallon su sosai. Ƙuri'un da yawa sun zo a makare. Tuni na ci zaɓen a muhimman jihohi da dama da suka haɗa da gagarumar nasara a Florida da Iowa da Indiana da Ohio. Mun ci waɗannan jihohi da kuma saura da dama, duk da katsalandan da ake samu cikin zaɓe daga manyan kafofin yaɗa labarai da maƙudan kuɗaɗe da kuma manyan kafofin fasaha. Kamar yadda kowa yake gani, mun ci zaɓen da yawan ƙuri'u da aka taɓa gani a tarihi.
To bara mu kalli jihar Pennsylvania, inda can ƙuri'un wakilan jihohi guda 20 na wannan jihar zai baiwa Joe Biden damar shiga fadar White House. Donald Trump dai ya rasa rinjayen da yake da shi a wannan jiha yayin da ake ƙidaya ƙuri'un ƙarshe. Tun farko 'yan Democrat sun buƙaci magoya bayan su da su yi zaɓen ta hanyar gidan waya. Kuma ya zuwa yanzu irin waɗannan ƙuri'u ne Joe Biden yake samu sosai. A Arizona kuma Joe Biden na gaba da ƙuri'u ƙalilan, ko da yake sakamakon a yanzu na nuna cewa Trump na dab da kamo shi. Har yanzu kuma ana ƙidaya ƙuri'u a Nevada da kuma Georgia, kuma Joe Biden na da ƙuri'u ƙalilan a dukkanin jihohin. An dai sanar da cewa za a sake ƙidaya ƙuri'un jihar Georgia. To wannan zaɓe yana ɗaya daga cikin zaɓukan Amurka mafi janyo rabuwar kawuna da wani zai iya tunawa an yi a tarihi. Jihar Wisconsin kuma na ɗaya daga cikin jihohin da aka yi gumurzu a kansu. Wakilin BBC Alim Makbul ya tattauna da mutane a wannan jiha domin jin yadda jama'a suke ji a ransu. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahotonsa.
Ko da a unguwannin bayan biranen Amurka masu ƙayatarwa a halin yanzu a wannan mawuyacin lokaci abu ne na mu da su. To amma akwai waɗanda ke ƙoƙarin ganin an samu haɗin kai. A lokacin da aka sace wa Tim allonsa mai hoton Biden, makwabcinsa Josh mai goyon bayan Trump ya mishi bazata ta hanyar kafa masa wani.
I know Josh is a member of the Republican Party.
Na san Joe ɗan jam'iyyar Republican ne, don haka yin wani abu kamar haka abun a yaba ne ƙwarai da gaske. Yayin da muke tattaunawa, na fahimci cewar mutum ne shi kafin ɗan jam'iyyar Republican.
To amma yanayin a ƙasa baki ɗaya na haddasa zaman ɗarɗar.
I think people's wicks are just a little
Ina jin mutane ba su da juriyar da suke da ita. Ina jin mutane na tsoron yadda tattalin arziki yake. Suna tsoron rashin tabbas. Don haka wannan tsoro ya zama ɓacin rai.
Ko a wajen fadar White House a daren ranar zaɓe, mun ga masu tsatsauran ra'ayin sauyi sun bayyana. A cikin 'yan watannin, sojin sa kai na masu tsatsauran ra'ayin riƙau su ma sun fito, an ji su a sassa da yawa na ƙasar. An kama mai hamayya da mulkin kama karya, Von Mays, Lokuta da yawa bisa zargin tayar da fitina, to amma a yanzu ya yi hasashen tashin hankali daga ɗaya ɓangaren.
Ina zama a jihar da mun ga masu zanga-zanga ɗauke da makamai, magoya bayan Trump sun kwarara a babban birni, saboda ba sa son bin buƙatar sanya takunkumi, ba sa son a rufe wuraren sana'o'insu, suna son samun damar zuwa aski. Don haka, idan har za su kai haka game da buƙatar sanya takunkumi, babu shakka abin damuwa ne idan shugabansu bai samu cin zaɓe ba, musamman da yake bayyana masu cewa idan har bai ci ba, to maguɗi ne ko kuma wata ƙullalliya ce aka yi masa, don haka kuma su mai da martani.
Abin tsoron shine, saboda tuni wannan zaɓe ya kasance mai takaddama, hakan zai ƙara haddasa rarrabuwa a al'ummar Amurka.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Austria ta ba da umarnin rufe abin da ta kira masallatai masu tsatsauran ra'ayi bayan mummunan harin da aka kai a Vienna na ranar Litinin. Hukumomin tsaro sun ce an tsare mutum 15 da ke da alaka da wannan hari. Dan bindigar wanda ke da ra'ayin mayaƙan IS dan asalin North wato Macedonia ya kashe mutum huɗu da jikkata wasu mutum 20 kafin 'yan sanda su harbe shi. Tsohon shugaban ƙasar Kosovo Hashim Thaci ya shafe darensa na farko a tsare a The Hague bayan saukarsa daga kan mulki da kuma kamashin da aka yi a ranar Alhamis. An da yi awon gaba da shi zuwa Netherlands domin ya fuskanci zarge-zargen laifukan yaƙi da kuma laifuka akan bil'adama. Hakan na da alaƙa da lokacin da yake kwamanda lokacin yaƙi tsakanin Kosovo da kuma Serbia. To annobar corona na yin tasiri akan kusan kowane fannin rayuwa, musamman ma kuma akan dabbobi. Wata ƙungiyar agaji a nan Birtaniya mai suna RSPCA ta ce tana fuskantar karuwar yawan dawakan da aka yi watsi da su saboda matsalar kuɗi da masu su ke fama da shi. A yanzu kuma ƙungiyar agajin na neman mutane da ke ƙaunar dawaki da su taimaka. Ga Sani Ma'azu da fassarar rahoton Duncan Kennedy.
Wannan gonar kamar dai aljanna ce ga waɗannan dawakan. Becky da Hali da Brett da kuma Bat. Juliet Cos na ɗaya daga cikin mutanen da ke kula da dawakan a yanzu.
Juliet, they're incredibly friendly now.
Yeah, these two are now. I mean,
Ta ce ta kasa fahimtar yadda wani zai wulaƙanta su kamar haka.
Good boy, Bert. Just wish that people would ask.
Ina fatan mutane za su nemi taimako saboda akwai agajin a maimakon su yi watsi da dabbobin.
Yawan dawakan da masu su suka yi watsi da su a faɗin Birtaniya ya ƙaru sosai. A kwanan nan an gano waɗannan dawakan masu yawa a yankin Northampton da yawansu na cikin mawuyacin hali. A yanzu ƙungiyar RSPCA mai yaƙi da azabtar da dabbobi tana kula da dawakai kimanin 750 waɗanda aka yi watsi da su, adadin kuma shine mafi yawa tun shekara ta 2009. A cewar Rossi Rison, masu dabbobin na yin watsi da su a wannan lokacin na annobar corona saboda ba za su iya kula da su ba.
A yanzu gwamnati ce ke biyan albashin jama'a saboda corona. Mutane ba su da kuɗi, suna faman ciyar da kansu.
Kula da dawakan da aka yar na buƙatar maƙudan kuɗaɗe. Ƙungiyoyi masu kare dabbobi ba sa samun tallafi ko kaɗan mai alaƙa da COVID-19 daga gwamnati. Ƙungiyar RSPCA ta ce kuɗaɗen shigar da take samu sun ragu da rabi tun watan Maris. Don haka ne take ta neman gudunmawa ido rufe. Alison Hargreaves mai sha'awar dawakai ta yarda ta karɓi godiya mai suna Nelly.
Ina da nau'in dawakan alpacas guda biyu, suna ɗasawa sosai da ita da kuma ɗaya dokin nawa. Tana fahimtar abubuwa nan da nan kuma ba ta son zama kurum. Ina jin za mu ji daɗin zama tare.
Ƙungiyar RSPCA na ganin cewa matsalar watsi da dawakan za ta yi kamari sosai yayin da jama'a ke daɗa fuskantar matsalolin kuɗaɗe sakamakon corona.
To hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA za ta ƙirƙiro da sabbin ƙa'idoji a baɗi domin a riƙa sanar da jama'a yawan kuɗaɗen da agents suke samu daga yarjejeniyoyin sai da 'yan wasa. Ƙa'idojin kuma sun haɗa da wani tsarin ba da lasisi da gwajin halayya da kuma ƙayyade ladan kamashin da ake baiwa su ejen ɗin. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ibrahim Mijin Yau ne yanzu ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.